Zuwa masu kallon, barkamu da dawowa daga dan hutun takaitaccen lokaci da muka tafi, sannan kuma muna ba da haƙuri sakamakon dan matsala da aka samu a yanda wato shirye namu a yaɗin dakata, amma yanzu za mu dawo, za mu ci gaba da wato kira-kirayen mu. Sannan masu kira suna ta kira, muna ba da haƙuri, yau ba za mu samu daman a wato ɗaukan kira ba sakamakon wato su a yan matsaloli. Yanzu haka wato bakon namu ya zo, wanda muna sa ran zai mana fashin baki da kuma sharhi kaɗan daga cikin shirin da muka kawo a wato a wannan rana. Wannan kuma ba kowa ba ne illa wato sai Imam a wato Usman Umar. A Imam, muna maka barka da zuwa.
Barka dai.
Rashidat, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka da Yusuf.
A wato kafin ka shigo cikin shirye-shiryen nan, mun yi karanto sharhin jaridu waɗanda mun tattaɓo a wato abubuwa da dama.
Barka.
Wato a jiya ne akwai jaridun da yake sun kawo labari akan abin da ya shafi a jiya wato mataimakin a shugaban kasa Kashim Shettima ya jagoranci gwamnan jam'iyyar APC guda 12 wanda suka yi suka tare jam'iyyar APC a yayin da suka miƙa wato fom ɗin takarar a wato shugaban kasa a daidai a wannan lokaci. Ban san yaya ka kalli yanda wato shishin kasa Bola Ahmed Tinubu ya sai wannan fom, sannan kuma Kashim ya jagoranci a wato mai da wannan fom ɗin ba. A ce barakan da ake ta tunani yanzu ta ɗinke kenan?
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraron mu, barka da wannan lokaci, da fatar muna cikin koshin lafiya. Allah ya kara mana aminci. Alhamdulillah, gaskiya mu abun farin ciki ne gare mu ƙwarai da gaske, kuma da muka ga shi shugaban kasa ya entrusting na mataimakinsa, wannan yana nuna kyakkyawar alaka da yake tsakanin shi shugaban kasa da kuma mataimakinsa wajen gabatar da fom ɗinsa duk da baya gari. Kuma wannan yana sake tabbatar da shi a matsayin wadda za a yi tafiya tare idan aka dawo, wanda insha Allahu rabbi mu muna da kyakkyawan zato da tsammani na irin ƙoƙari da shi mataimakin shugaban kasa yake yi wajen haɗa kan al'umma da kuma ƙoƙarin da yake yi wajen ganin an samu abubuwa na ci gaba, na innovations, na ci gaba na samari da kuma 'yan mata. Tabbas muna ganin dawowansu a karo na biyu, in Allah yadda zai yi na result. Haka muke fata kuma haka muke roƙon Allah da ya zaɓin mana abin da yake shi ne mafi alkhairi. Wannan shi ne fatanmu a koda yaushe, da abin da ba alkhairi ba ne Allah Ubangiji ya kawar mana da shi. Tabbas mika fom na shugaban kasa na tashi takararsa tare da shi mataimakinsa ga shi mataimakin nasa yana nuna kyakkyawan alaka ne da yarda da kuma aminci, kuma bayan yadda wasu suke harsashe ko kuma suke so su ga an samu rashin jituwa ko saɓani a tsakaninsu. Da haka muna ƙara gode ma Allah.
A wasu na kallon cewar kamar a ita wannan gwamnati APC gwamnati ce wanda ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce wanda ba ta bukatan kishiya, hatta ma 'ya'yanta da ke ciki wato tana tattake su wato kaman kaji. Abin da ke nufi a nan gurin shine cewar ba tun da dawon mulkin demokuraɗiyya ba taɓa ganin shugaban ƙasan da ya zo neman a wato zaɓe na zagaye na biyu amma ya hana 'ya'yan jam'iyyar a ba su dama wato su ma su je su sai fom, ko da mutum ɗaya ko mutum biyu, wanda su ma za a ce eh gashi sun je sun siyo fom suna neman kujeran wato shugaban ƙasa. Ba ka kallon kila abin da Tinubu ya yi kaman wato raunata demokuraɗiyya ne, tunda ana kallon ya ƙi barin ko da wasu a ce ma irin an turo su nan a gare sun je sun sai fom ɗin?
To, ala ayi halin, ya kamata duk lokacin da muka tada wani korafi akan wani abu ya zama yana da basis, ya zama yana da makamashi wadda za mu dogara da shi da wannan ɗin. Misali, akwai wani wadda ya fito misali yake korafin cewa ya buƙaci ya siyi fom ɗin amma ba ba shi dama ba, ko kuwa bai samu damar saya wannan fom ɗin ba. In ka lura za ka ga babu. Wannan yana nuna maka cewar su 'ya'yan jam'iyya su ne suka amince da shi shugaban kasa, saboda sun san abin da yake yi, ba lallai ba ne ɗaiɗaiku daga cikinsu, saboda shi harkan shugabanci kullum muna faɗi wasu so da yawa, kuma maganar da muke yi ba wai don son zuciya ko wani abu ba, muna faɗin gaskiya ne. Abin da kai kake waje kake gani kamar zai yiwu, kamar 'yan wasan ƙwallo ne da kuma wanda yake waje yake kallon su, kai zaka ga ai ga abu kaza kawai da kayi ai shikenan kaza ya riga ya canza, amma sai ka shiga gurin sai ka ga abun ba haka ba.
Lissafin zai gaba haka yake.
So su da ke suna cikin siyasa kuma sun san harkan shugabanci.
Sun tabbata da cewa shugaban kasa yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma sun san ba lalle ne za su iya yin abin da shi yake yi ba. Dalilin haka ya sa suka yi haƙuri suka ba shi dama ya ƙara tsayawa ko da shi kaɗai ɗin ne, saboda sun san cewa lallai zai ƙare, wato zai yi iya ƙoƙarinsa na ganin cewar ya kare martaban kasa, ya kuma kare mutuncinsu da kuma sauran al'umma gabaki ɗaya, wanda wannan shine fatar da muke masa, kuma muna roƙon Allah ya yi riko da hannayensu wajen jagoranci da ya ba su in ya ba su, in kuma su ɗin alkhairi ne gare mu ga al'umma gabaki ɗaya. Muna fatan Allah Ubangiji ya musu jagoranci akan harkan wato shugabancin nasu.
To ranka shi daɗe, idan muka duba jaridar Muryar 'Yanci inda ta ce wasu 'yan jam'iyyar APC sun ƙi amincewa da sasanci a nan jihar Katsina. Me ya kamata shugabannin APC su domin sasanta waɗanda suka nuna rashin amincewansu? Sa'an nan kana ganin irin wannan rikicin zai iya haddasa ficewar wasu 'yan takara daga jam'iyyar APC?
To gaskiya a koda yaushe shi idan rashin fahimta ya shigo tsakani, to abin da ya fi dacewa ga ma'abota jam'iyya shine su haɗa kansu su kuma cire son zuciya. Dole ba lallai ba ne a ce idan an aiwatar da wani abu zai favorin na kowa, wato zai faranta ma kowa. Dole akwai wanda zai ji ba daidai ba. To ko da ka ji ba daidai ba, idan legally akwai wani haƙƙi da kake gani an tauye maka, to cikin sasanci da lumana ka nemi yadda za a baka wannan haƙƙin naka. Ba dole sai an yi rigima, an yi ta rikice-rikice, ko kuma an nuna wato ko a yi ko a mutu ko a rayu. Ba dole sai ya haka ba. Harkan siyasa wata rana zai favorin naka, wata rana kuma ba zai favorin naka ba. Abokin gaban ka yau sai ka ga gobe shine zai sa maka hannu ka samu abin da kake so ko kuma ka je inda za ka je. To an ka ɓata alakar ku a yau, kaga gobe ba za ka zo ka neme shi kuma shi ya tsaya maka ba. Don haka gaskiya ni abin da nake gani mafi a'ala shine su yi ƙoƙarin sulhunta tsakaninsu, kuma kada a bari a samu wani baraka, saboda rashin haɗin kai yana kawo abubuwa na ci baya sosai.
To ba ganin mataki da ita jam'iyyar APC ta ɗauka na a wannan consensus ɗin kamar wani ƙofa ne ta buɗe wanda duk jihohin da ake waɗannan abubuwan a kusan ƙorafe-ƙorafe sun yawa? Kwanan mun kalla a Gombe wanda hakan ya bar wani gibi wanda wani ɓangare ya fito har yake kalubalantar cewar shi bai ta ba, dole sai an je an gudanar da primary selection. Baka kallon da ta bi tsarin primary selection din za a samu sauƙin waɗannan ƙorafe-ƙorafe?
Eh, ƙwarai da gaske. Ita jam'iyya sau da yawa tana duba abin da ya fi mata sauƙi ne, tunda doka ya ba da damar yin kowanne daga ciki. Sai dai kamar yadda na faɗa, idan har ya zamana duk abin da za a yi a kiyaye abin da zai taka hakkin doka ko kuma za a take hakkin wani, saboda rabuwan kai ba zai kawo nasara ba, ba zai kawo ci gaba ba. Kaga dai abin da yake faruwa a sauran jam'iyyun ko kuma a wasu guraren, wannan rashin haɗin kan tabbas yana kawo ɓaraka kuma yana kawo ci baya a cikin jam'iyya. Don haka ni babban abin da nake kira a kai shine a haɗa kai, ya zama manufar ga baki ɗaya don a ceto kasan ne, don a amfani al'umma ne, ba wai don amfanin kai ba. In ka ga wadda aka sayar ka fahimci cewa lallai guduma wadda zai bayar ya fi wadda kai zaka bayar, to yana da kyau ka bashi haɗin kai, ka ba da haɗin kai. In kuma kana gani kai ka fi cancanta, to ka fito ka nemi haƙƙi ko kuma ka nemi damar a fahimci cewa kai ka fi cancanta, ba don komi ba saboda al'umma su samu sa'ida, a samu sauƙi akan al'amuran rayuwar yau da gobe.
Na muka koma jaridar Daily Trust, akwai wani labari da ke magana kan cewar jiya dandazon matasa suka cika wato gidan tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan da ke nan babban birnin tarayya Abuja, a yayin da aka kalli suka fito suna cewa lalle ilalla da ya fito takarar shugaban kasa. A jawabin shi tsohon mataimakin shugaban kasa yake magana akan cewar ya amshi wato wannan kira nasu, amma ina roƙonsu da su bashi dama domin ya je faɗaɗa wato tattaunawa domin ya ga cewar wannan roƙo nasu zai yiwu a ko kuma ba zai yiwu ba. A kana kallon wannan yunkuri ko kuma wannan kira da matasa da suke yi ga shi tsohon shugaban kasa, ba kallon har ya amince ba zai zamanto barazana ga jam'iyyar APC ko kuma wato Tinubu wanda shi ne ke jar gama a daidai wannan lokaci?
To, maganar gaskiya, shi Tinubu, in ka lura da yanayin irin wato shirinsa da kuma yadda ya yadda da al'amari na siyasa da kuma yadda yake bibiyar al'amuransa ta hanyoyin da yake bibiyar su, za ka ga gaskiya ba da garaje ba ne a ce wai wani mutum ɗaya da zai taso ya tunkare shi kuma ya iya yin nasara a kan shi. Gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba, balle kuma shi Jonathan ɗin da ma bai riga ya karɓi goron gayyatar ba, balle kuma a ce ya fara ƙirga shi a cikin waɗanda suke ciki ma suke da makamashi ma har yanzu su kansu sun zama ba su iya tunkararsa ba, balle kuma wadda yake waje ne ma ana wasu ne suke ganin ya cancanta, ya dace ya kasance a ciki ko wani abu makamancin haka, wanda ba lalle ba ne kuma kotu ta iya amince masa da kasancewar wato rantsuwa da ya karɓa sau biyu a baya da dai shauransu. So gaskiya bana tunanin akwai wadda kai tsaye yake zai iya tunkaran shi shugaban kasa a bisa irin shiri da ya yi da kuma ƙoƙarin da yake yi da kuma abubuwa da yake kakkafawa na ganin cewar an samu wato ci gaba, an samu haɗin kai, kuma an samu abubuwa da dama. Sai dai kamar yadda nake faɗi ko da yaushe,
Wasu suna kallon cewar wato wani tarihi da shi Jonathan ya bari a lokacin da ya fito takara 2015, ana kallon a tarihin Najeriya ko Afirka shine dai kusan shugaban kasa na farko wanda yana kan mulki ya kira abokin takararsa na adawa ya taya shi murna cewar a matsayin wanda ya lashe. Ba a kallon wannan legacy da ya bari, ba mamakin mutane wannan abin suke girmama, suke kallon cewar ai shi ya fi cancanta da ya dawo wato amshi ragaman Najeriya da wani lokaci.
Ka san akwai wani sirri da 'yan Najeriya ba su sani ba, wadda kuma ba lalle ne zuciyarsu zai yi daɗi idan suka ji ba, amma duk mai son gaskiya kuma zai karɓe ta, kuma ya san gaskiya ce.
Na'am.
Kuma yau abu mafi sauƙi, muna da hanyoyi na cikin sauƙi za mu iya bincike mu tabbatar da abu gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Jonathan tabbas lokacin da ya hau mulki ya yi abubuwa na alheri kuma ya taimaka sosai ƙwarai da gaske. Amma setback da aka samu wadda mutane ba su sani ba, wani abu wanda is wato behind the scene, a bayan fage ne wasu abubuwa suke ta faruwa. Wannan abun sun munana ƙwarai da gaske. Misali yanzu a taƙaice zan baka, akwai dala biliyan 40 wanda aka samu na excess crude oil, na wato ɗori ƙari akan abu da ake sayarwa na crude oil. Dala biliyan 40 ɗin nan, idan Najeriya ta yi shekara 30, za ta iya yin budget na shekaru 30 ba tare da ta samu matsala da wannan kuɗaɗen ba. Amma sai da ya zamana cewar lokacin da Jonathan zai sauka a mulki, a lokacin da Jonathan zai sauka a mulki, bashi ake ci a biya ma'aikata. Dalilin da ya sa shugaban kasa da ya hau bayansa, wato a jam'iyyar APC, ya tarar da abun wato a gigice kuma a rikice ga baki ɗaya. Shi ya sa Jonathan ya yi marhaban ya ma mika mulkin tun da wuri, sabida ya san ko an bar shi, ya san babu wani abu a kasa kuma ba yadda zai yi. Don haka ba wai yadda ake ganin abun, yes, ya yi ƙoƙari, saboda wani ko don son zuciya da kuma yadda yake ganin ana mara mishi baya, yana da jama'a, zai so a yi rikici. To gaskiya ko ni na ga ƙoƙarinsa na ƙin wannan rikici ɗin da kuma mika wuya, amma ba wai an mika wuyan don jin daɗi ba ne, a'a, ya san bai da wani option ne kawai.
To ba kallon 'yan Najeriya yanzu ba wani yare da zaka musu wanda suke kallon za su ce a lokacin Jonathan ana kallon wato litan mai ƙasar naira 100 a wato ake sai da shi, ba kallon wannan abun shi ma kamar wani tarihi ne wanda 'yan Najeriya ba za su manta da shi ba?
Eh, idan suna da short memory, tabbas ba za su manta da shi ba, sabida amma tambaya ɗaya da za ka yi musu da zai riƙe wa kowa zuciya shine ina dala biliyan 40 na excess crude oil wanda Qatar ta zama Qatar da irin wannan kuɗaɗen, wanda irin su Dubai suka zama Dubai da kuɗaɗen da ba su kai wannan yawa ba. Me yasa Najeriya take Najeriya? Me yasa lokacin da zai bar mulki ba a fasa kashe-kashe ba na insecurity, sai ma balma karuwa da suka yi? Shugabanninmu, manyanmu na arewa, bibiyansu ake yi, bama bamai tashi suke, hata nan FCT bama bamai tashi suke yi. To mutum in dai yana da tunani kuma zuciyarsa don Allah yake abubuwansa, ya yi tunani, ya yi nazari, ya gani ina wannan dala biliyan 40 ɗin. In bai san me dala biliyan 40 zai iya yi bai je ya tambayi masana economy na kasa su gaya masa menene dala biliyan 40 zai iya yi.
To kaga a ce mutum an zo an yi squandering na wannan, duk da cewa ko wani bincike masu zurfi da muka yi muka fahimci cewa shi kan shi is victim of circumstance, amma wannan tun da shi ne shugaba, kamar yadda shi ma Buhari ake kin bashi uzuri wasu lokutan, to haka shi ma ba za bashi uzuri ba saboda shi ne shugaba a wannan lokacin.
To, har ila yau idan
So maganar gaskiya, babu wani abin da ɗan Najeriya zai ce bai fahimta ba.
Har ila idan muka koma jarida wato Daily Sun, shi ma ban labarin ta gini akan wato mataimakin shugaban kasa wanda ya jagoranci gwamnoni 12 waɗanda suka je suka kai wato shi wannan fom na takarar wato Tinubu. Shin kana kallon a iya cewa dukkan wani cece kuce yanzu wato an riga an rufe ƙofa kenan, cewar ana kallon wato kamar da shi za a tafi wannan takara?
To gaskiya ina ƙara jinjina ma mai girma His Excellency mataimakin shugaban kasa, Senator Alhaji Dr. Kashim Shettima, bisa namijin ƙoƙari da ya yi wajen ganin cewa ya ɗauki mutane da dama along, kuma da irin ƙoƙari da yake yi na sauƙaƙa ma mutane, more especially waɗanda suke kusa da shi. Babu wanda zai gaya maka a faɗin Najeriya bai san irin alkhairai da Kashin Shatima yake, His Excellency Kashin Shatima yake wanzarwa ba. Tabbas waɗannan abubuwa da yake yi na hidiman al'umma shi ya ƙara bashi kyakkyawan alaka tsakaninsa da shugaban kasa, sabida in ka lura da wani ya taso zai yi wani abu na makirci gare shi, ba shi yake faɗa ba, baya tura wani ya ce ka je ka yi min kaza. Mutanen da suka san shi, suka san halaccinsa, suka san gwamnatin ma ta ƙara kafuwa ne dalilin kasancewar yana wannan gurin, su ne suke nuna wato muhimmanci kuma suke nuna goyon baya, kuma ba su taɓa yadda da wani abu da zai ci zarafin shi His Excellency Senator Kashin Shatima, mataimakin shugaban kasa a yanzu. Muna fatan Allah ya ƙara dankon
To ba kallon maganan kai fom daban, ba kallon kila maganan kila Musulun Kiristan za ta iya tasowa kuma wannan abin ya awon gaba da kujeransa?
Wannan kalma ce da aka kawai yaudari mutane da shi, sabida me? Sabida a jefa musu wani gilli mai tsanani a cikin zuciyarsu. Bi ma'ana, akwai lokuta na baya, mulki na baya da yawa wanda an yi Christian Christian, kuma ba wanda ya yi wani korafi, kuma an gudanar da mulki yadda ya dace a wancan lokacin. Haka misali a wannan karan an zo an yi Muslim Christian din, ba wani abu da ya canza. Lokacin Jonathan, Jonathan Christian ne, mataimakin shi musulmi ne, still an shiga abin da aka shiga. Lokacin Buhari, pastor ne mataimakinsa. Haka shi ma wannan shugaban kasan, in ka duba matarsa pastor ce. Ka fahimci abu da nake nufi? So shi dan Najeriya kawai dan Najeriya ne. Babban abin da ya fi dacewa mu yi la'akari da shi shine, shin kowa an sauke masa hakkinsa? Inyamurai an ba su Senate President, su mu nan arewa an ba mu vice president, su can Yarbawa sun ɗauki su ne suke da shugabancin kasan. Sai a duba gani wannan adalcin. Amma ni bana tunanin wani Muslim Christian, Christian Christian ko Christian Muslim wani abu ne da za mu dinga amfani da shi na slogan.
To amma ba kallon da yawa da yawa ana ganin akwai jigogi a jam'iyyar APC wanda wasu na magana ne akan cewar sun kawo wannan tsari ne na Muslim Muslim ticket kawai don su ci zaɓe, ba don kishin addinin Musulunci ba.
Sai dai ya sake ɓata zumunci tsakanin mu ma gaskiya. Eh, wannan ai sanannen abu ne, ba wani boyayyen abu ba, sabida ba shari'ar Musulunci muke a Najeriya ba, balle mu ce akan cewa Sun yawwa, demokuraɗiyya ake yi.
Wato demokuraɗiyya muke.
To da kamar shari'ar Musulunci ne, tabbas ni da kaina ina ɗaya daga cikin waɗanda gaskiya zan fara ƙin ma wannan combination ɗin. To amma tun da demokuraɗiyya ake yi, kuma waɗannan 'yan siyasa ne jigajigai a cikin siyasa, sun ba da gudumawa na shekaru da dama akan al'amuran siyasar Najeriya, more especially kamar shi mataimaki Kashin Shatima. Shi shugaban kasa ya ga ba wanda zai iya tsaya masa su ci mulkin kasan nan sama da shi Kashin Shatima. Na tabbata bai duba addininsa ba lokacin da ya zaɓe shi. To haka zalika duk wani wanda ko da musulmi ne ko wanda ba musulmi ba ne, kowa ya daina yaudaran kanshi da wani maganan Muslim Muslim, sabida a wannan fage fage ne na siyasa, fage ne na ya zan ci zaɓe na, Fage ne na ya za mu kawo wani abu na ci gaba na harkokin siyasa ma kasa, ba wai fage ne na maganar wai addini ko wani abu ba. In ka duba alakan su manyanmu yanzu, za ka ga duka wannan ala abin da muke kira mu ne a nan grassroots muke ta kiran wannan.
Amma su a tsakanin su Na ma ƙarshe, kasancewar kana daga cikin jagororin manoma a Najeriya, garuwa ya sauka, ba san ko kana da wani kira ga gwamnati ba.
su baya musu tasiri gaskiya. Gaskiya ina da kira ma gwamnati, more especially shi mai gidanmu wadda na fi kusa da shi, shi His Excellency Kashim Shettima, wadda gaskiya yana daga cikin waɗanda suka ba ma harkar noma wato goyon baya 100%, saboda ƙoƙarin haka ne ma ya sa shugaban kasa kusan ya danka masa abubuwa da yawa da ya shafi ko ya danganci harkar noma. To gaskiya ina kiran mai gidanmu da babban murya, kuma nan kusa in Allah da za mu kai masa ziyara na musamman, shugabannin manoma na Najeriya ga baki ɗaya.
To shi ma manomi ne?
Za mu kai masu sosai, ƙwarai da gaske. His Excellency manomi ne shi ma da kansa, kuma muna da kungiyan shugabannin kungiyan manoma na kasa ga baki ɗaya da peer groups. In dai kai kana shugabantan wani harkar noma, to mun haɗa kanmu guri ɗaya. In Allah da za mu kai masa ziyara, wadda kwanan nan mun kai ma shi sarkin Ife, Oba of Ife, mun kai mishi ziyara na musamman, kuma ya karɓe mu hannu Shi sarkin Osun kenan, wanda sarki, babban sarki na garin Osun, wanda yana da kyakkyawan alaka da shugaban kasa, kuma ya mana alkawari, ya amince ya zama part of patron namu, kuma ya yi mana alkawari da cewa lallai zai isar da sakonmu direct zuwa ga shugaban kasa, kuma shugaban kasa zai neme mu mu zauna zama na musamman.
biyu. Wani sarki kenan?
Ba don komai ba ne, saboda harkar noma gaskiya bai yiwuwa ba tare da gwamnati ta sa hannu ba, ko a ina ne, ko a America ko a wani kasa ne. Don haka yasa muke so mu ga gwamnati ta sake shigowa wannan al'amarin, ta ba da kulawa, saboda duk abin da zaka importing, wallahi ba za ka iya importing abin da zai kula da mutum miliyan 250 ba. Baka da wannan ƙarfin.
To amma ya kake kallon matsaya game da rugujewan farashin amfanin gona da wani lokaci, da kuma yadda taki ake kallon harin zuwa to yana tsawwala kuɗi? Kana kallon sakacin da gwamnati, ko ya kamata a ce gwamnati ta shigo cikin wannan al'amari ta daidaita al'amura?
Yana daga cikin ƙorafe-ƙorafen da muke yi wa ita gwamnati na cewa ta shiga wannan lamarin domin a samu daidaito, saboda in ta karya wa manomanta gwiwa, ta hana ta noma, tabbas baraka zai faru a kasa, wanda kuma importation ba zai iya controlling nashi ba, saboda zai bata harkan tattalin arziki na kasa, zai kuma bata ainihin wato zai mayar da mutane da yawa jobless. A ce ka zo kana noma, zai mayar da mutane marasa aikin yi. Don haka gaskiya muke kiran gwamnati din, kuma muke bin duk wasu hanyoyin da ya dace, kuma alhamdulillah muna samun sauraro daga gare su, suna fahimtar kuma abin da muke ɗauke da shi, kuma ana duk abin da ya dace na ƙoƙari a bayan fage, wato ta kasa, a ga cewa an tabbatar da an ba ma wannan tallafi ma manoma na ɓangaren abin da ya shafi taki, ɓangaren abin da ya shafi harkan tsaro da za a samu a yi noman. Akwai ma kuma private organizations wadda muke alaka da su, wadda akwai intervention da World Bank take so za ta bayar. Duka muna ta ƙoƙarin wannan, wadda ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Ɗantata shi yake jagorantan wannan ɓangaren. To shi ma muna magana da su akan wannan ɓangaren ta yadda za a kawo tallafi, a samu talakawa su samu sa'ida. Ga damuna ya kankama kenan, mu ga cewa an samu tattalin arziki da yake fitowa daga ƙasar mu, sai dai mu fitar, ba dai a yi ta kawo mana shi ba.
Jaridar Leadership Hausa akan batun haɗakar 'yan adawa da ta rushe da kuma yadda tikitin takarar shugaban ƙasa ya raba kan shugabannin jam'iyyar APC. Shin ya ka kalli wannan rikicin? Baka ganin wannan kamar alama ce ta rashin haɗin kan jam'iyyar? Kuma baka ganin akwai yiwuwar wasu manyan jigajigan APC su fice saboda wannan rikicin?
To gaskiya, kamar yadda kika saukar da ni, ni na fi jin daɗin tattaunawa akan abin da ya shafi harkar noma, saboda shine abin da yake da direct impact ma al'umma kuma ma talakawa. Amma amsa tambayar ki shine zan sake baki amsar da na bayar a ɗazu, cewa haɗin kai shi ya fi komai muhimmanci. Kuma mu da muke cikin gida mun san hanyoyin da muke bi.
Muke ba manyan mu shawarwari na cewa kar su bari fa baraka ya faru a cikin jam'iyya. Su yi duk abin da za su iya yi, duk wanda yake da korafi a saurare shi, ba cin mutuncinsa za a yi ko kuma a fito a yi ta bakaken maganganu ba, a zauna a yi sulhu. Sulhu alkhairi ne. Don haka wannan shine abu da muka fi kira kai.
To yanzu a ganin ka baka ganin kamar ita jam'iyyar, shugabannin jam'iyyar APC din kwata-kwata a tsakaninsu babu haɗin kai?
Eh, gaskiya ba kamar yadda kike faɗi ba ko ake tunani ba. Gaskiya akwai fahimta, akwai haɗin kai, kuma akwai abubuwa da ake yi da yawa na an san wani yana kusa da wani, in aka ga an bi da shi ta wani hanya bai yiwu ba, akan kawo masa makusantansa wadda za su tattauna da shi kuma zai fahimce su, zai fi saukin samun fahimtar su. So in Allah yadda nan kusa za ki ga an samu wannan gyaran wato baraka da ake tunani zai kasance.
Na'am, to Imam, a karke cikin saƙon 1 ko 2, me kiran ka ga 'yan Najeriya?
To gaskiya kirana ga 'yan Najeriya shine a dage da addu'a. A dage da addu'a, zage-zage, cin mutunci, maganganu munana ba su za su amfane mu da komi ba. Tabbas addu'a mafita ce ga kowane bawa idan ya yarda da Allah kuma ya dogara da Allah, ko a wani addini yake. Don haka mu dage da addu'a kuma mu yi fatan alkhairi ma kasanmu. Duk wanda Allah ya kaddara shi zai jagoranci kasanmu, mu yi addu'an Allah ya bashi ikon yin adalci, Allah ya hana shi yin zalunci. Duk wanda kuma ba zai zama mana alkhairi ba, to kar Allah ya kawo mana shi. Allah ya kawo mana shugabanni da za su kasance alkhairi gare mu, kuma Allah ya riko da hannunsu ya ba su ikon yin adalci da gaskiya. Mu kuma in aka kawo abu na gaskiya da adalci, to mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ba mu wannan abun goyon baya. Ba in gaskiya ya zo mu kaurace mishi ba, sai kuma gobe muna so Allah ya gyara mana, hakan ba zai yiwu ba gaskiya.
Na'am. Na'am, to muna godiya. A to inda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gidan lafiya. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na shirin jaridu na wannan juma'a.
Amin.
A madadin bakon namu wani kasance tare da shi, Imam Usman Umar, dan gwagwarmaya, dan siyasa, dan kasuwa, sannan kuma a wato manomi. Da fatan dai ina ganin bana za a mun kyautan taki da kuma a gonan da zan zo in fafa ta noma a nan Abuja ne, ban sani ba ko Abuja ne ko a ina ne. Sai kuma abokiyar aiki wanda muka kasance tare da ita, a Rashidat Muhammad Al-Amin.
Ai Malam Yusuf, in Allah da duk faɗin kasa.
Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro da na jagoranci ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan za sallan juma'a lafiya. Ma salam.
Wa alaikum salam, bisalam.